Kimanin Naira biliyan 300 ne kuɗin da bincike ya gano wasu hukumomin gwamnati sun yi sama da faɗi da su. Jaridar Daily Trust ta ruwaito cewa Shugaban Majalisar Wakilai Tajudeen Abbas ne ya bayyana hakan a yayin wani taro kan asusun jama'a na ƙasa da masu kula da asusun suka shirya. Shugaban Tajudeen Abbas ya zargi wasu hukumomin gwamnati da sama da faɗi da kuɗaɗen da suka kai biliyan 300, kuma har yanzu babu cikakken bayanan yadda aka kashe kuɗaɗen ko dawo da su hannun gwamnati. Shugaban Majalisar ta Wakilan Najeriya, wanda babban mai tsawatarwa na majalisar Julius Ihonvbere ya wakilta, ya ce irin waɗannan munanan ɗabi'u na rage ƙimar gaskiya da riƙon amanar masu madafun iko wajen kula da kuɗin gwamnati a Najeriya. Ya ƙara da cewa gyara matsalolin binciken kuɗaɗe ba zai tafi yadda ake so ba har sai waɗanda ake tuhuma sun ba da haɗin kai wajen amsa tambayoyin da ake musu kan yadda suka yi amfani da kuɗaɗen. Abbas ya ƙara da cewa a halin yanzu majalisar tana kan mai da hankali wajen haɗa kayan aikin zamani na sa ido kai tsaye da sauran hanyoyin zamani domin bibiyar yadda ake kashe kuɗaɗe domin kawo ƙarshen ɓarnar kuɗi maras dalili a gwamnati. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, bisa wakilci a taron, ya yi kira ga majalisar wakilai, musamman kwamitocin da ke binciken kuɗi, da su ci gaba da sauke nauyin da kundin tsarin mulki ya ɗora musu akan gaskiya da riƙon amana. A cewarsa, yin hakan aikin ƙasa ne ba siyasa ba. DW Hausa, Yohannes MD Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.